وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marici na Talata, 12 ga watan Sha'aban a shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan biyu a shekara ta 2025 miladiya. In ba manta ba, darasinmu na ƙarshe mun tike da ƙarshen aya ta 22 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Insan. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 23, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki: inna nahnu nazzalna alaykal qur'ana tanzila. Kuma wannan shine darasinmu na huɗu a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا.
Mala ya ce wa ba da zikiri anwa'in ni'ami, bayan Allah ya gama ambatar dangogi na ni'ima allati an'ama biha Allahu 'alal insani, wanda Allah ya yi ni'ima da su ga 'yan adam, ibtida'an, tun a farin farko, bila muqabilin, ba tare da wani tukuici ba, bi jaza'i amalihi, na sakamakon aikinsa, adalan, bisa ga adalci, aw fadlan, ko dan falala, fi daril akhirati, a lahira, umuman, a dunkule. To bayan haka kassasa takrimahu bi qawlihi ta'ala, sai kuma Ubangiji zai keɓance karamcin da yawa wasu daga cikin mutane koma bayan sauran. Da Allah ya yi wa bayi ni'ima baki ɗaya, a keɓance kuma ya ware muminai ya musu wata ni'imar ta musamman. To shine ce inna nahnu nazzalna alaykal qur'ana tanzila, lalle mu ne nan muka saukar maka da alqur'ani matuƙar saukarwa. To kaga nan ni'ima ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma al'ummarsa, domin Qur'ani baiwa ce da Allah subhanahu wata'ala yayi wa Annabi ita, wanda bai yi wa wani annabi irin ta ba. Ba wani annabi da aka bashi littafi kamar Qur'ani, ba wani annabi da aka bashi mu'jizar da ta kai kamar Alqur'ani. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzo Allah, Allah ya zaɓan masa mafifici a komai, a littattafai ya zaɓa masa wanda ya fi, ya bashi Alqur'ani. Sannan a gari ya zaɓa masa wanda ya fi, ya bashi Makka. A sahabbai ya zaɓa masa wanda suka fi. Sannan komai da ka sani na manzo Allah ya fi, al'ummarsa ta fi ta kowa. An gane ko? To da ka kaga nan kamar ana magana ne akan ni'imar da Allah ya yi wa annabin, sannan kuma al'ummar take bi masa, kamar yadda a wasu ayoyin Allah madaukakin sarki ya haɗe baki ɗaya da annabin da al'ummar: laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma 'anittum harisun 'alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Da daka dai Allah yana tabbatar da cewa shi ya saukar da Alqur'ani, cewa inna nahnu nazzalna 'alayka alqur'ana tanzila, ya tabbatar da cewa Qur'ani saukakken littafi ne daga Allah, ba kamar yadda kafirai suke faɗa ba, wasu su ce asatirul awwalin, wasu ce inna ma yu'allimuhu bashar, wasu ce in huwa illa sihirun yu'thar. Duk ba haka ba ne. Qur'ani littafi ne saukakke daga Allah, Allah shi ya saukar da shi. An gane ko? Ubangiji ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da Qur'ani kuma mu muke tsare shi, mu muke kare shi. Innal ladhina kafaru bizikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun azizun La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. Haka ya ce wa ma huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun wala biqawli kahin qalilan ma tadhakkarun tanzilun min rabbil alamin. Daka Allah shi ya saukar da Qur'ani. Malai ya ce kalmar inna nahnu tawkid ta'kidun lil ismi in inna aw faslun. Kalmar nahnu ɗin nan ƙarfafa ce ga sunan inna, ko kuma ta zama faslu, rarrabewa tsakanin inna wa ismuha. To sannan nazzalna alayka alqur'ana tanzilan, malai ce khabarun in fassalnahu, ko khabaru inna fassalnahu, khabar ne na inna, kalmar nazzalna alayka alqur'ana tanzila din kenan. To kaga sai ya zamo inna wasmuha fi mahalli nasbin ko. To sannan nazzalna alayka alqur'ana sai zama khabaru inna, to sai zama nahnu kuma faslun ne baina inna wa khabariha. To sannan cewa nazzalna alayka alqur'ana tanzilan ay fassalnahu wa lam nunazzilhu jumlatan wahida. Qur'ani da muka saukar da shi sai da muka yi bayanin sa dalla dalla, filla filla, kuma wajen saukarwa ma ba mu saukar da shi cura a dunkule ba, sai muka rinka karkasa shi. Sabanin sauran littattafai dukkaninsu sun sauka ne a dunkule, amma shi Qur'ani da ya tashi sauka sai ya sauka a karkashe, a wawware. Wa qala alladhina kafaru laula nuzila alayhi alqur'anu jumlatan wahidatan, sai Allah ya ce kadhalika linuthabbita bihi fu'adak wa rattalnahu tartila wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Ubangiji ya ce fasbir, kai haƙuri, li hukmi rabbika, dangane da abin da Ubangijinka ya hukunta, ai alaika, a gare ka, bi tabligi risalatihi, da ya dora maka nauyin isar da manzancinsa. Wala tuti, da dai kar ka biyewa, minhum, daga cikin su, ai alkufaru, kafirai, athiman, mai sako, au kafuran, ko kafiri. To cewa kayi haƙuri dangane da abin da Ubangijinka ya hukunta, wannan yake nuna mana cewa bin Allah baya yiwa sai da haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk irin haƙurin da Allah ya ɗabi'antar da shi akai, amma yana daɗa rarrashinsa akan dai ya daure, ya dage, yayi haƙuri. Kuma kamar yadda muka sani, duk mutumin da ya sa wata hidima a gaba ba zai iya cin mata ba in babu haƙuri. Da haka haƙuri da shi ake cin nasara. Wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashiyin. Wa'lam anna an-nasra ma'a as-sabr. Da haka ba a cin nasara sai da haƙuri. To Allah madaukakin sarki yana ɗora manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne akan tafarkin nasara. Da haka yake ce da shi kayi haƙuri, kayi haƙuri, kayi haƙuri. A wata yar ya ce wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina wasabbih bihamdi rabbika hina taqum wasbir li hukmi rabbika wa la takun ka sahibil huti idh nada wa huwa makdhum واصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يؤدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون. ذاك دي كي حقوري. In za a ce da annabi yayi haƙuri duk da haƙurinsa, mu muka fi cancantar a ba mu haƙuri, domin rayuwa ba ta yiwa sai da haƙuri, bin Allah baya yiwa sai da haƙuri, gujewa saɓawa Allah baya yiwa sai da haƙuri. Da haka Allah ya ce ka yi haƙuri. Da ya ce wala tuti minhum athiman aw kafura, kada ka biye wa mai sabo daga cikin kafirai ko kafiri. Da haka malamai suka ce kalmar wala tuti minhum athiman maganar da annabi ake yin ta amma ba shi ake nufi ba, ɗaiɗaikun al'ummarsa ake nufi. Allah ya sani annabi ba zai biye wa wani kafiri ba, ba zai biye wani mai sabo ba. To amma sai aka ɗauko lissafin daga sama dan ai irin abin da ake cewa a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro, kuma da na gaba a ga zurfin ruwa. In dai za ka yi addini to sai ka guje wa bin duk wanda ya saba wa addinin. Duk wani wanda zai zo da wata son zuciya da ta saba wa addini kar ka biye masa. Kuma duk wanda zai zo da wani abin da ya saba wa na addini dole ne ɗayan biyun nan ne, ko dai ya zama yana aikata sabo, ko kuma ya zama saban ma ya kai har yayi ridda ya bar musulunci.
To kai kuma na me naka zaka biya wa mai irin wannan? Ina fata an gane. Akwai da yawa daga cikin mutane sun bar addini saboda biye wa wasu son zuciya na wasu shugabanni, ko dai da sunan shehuntaka, ko da sunan malintaka, ko da sunan shugabanni na siyasa, ko ma dai menene. To duk lokacin da mutum ya sauka daga kan tafarkin Allah ya biye wani, to yayi asara, ya taɓe. Kuma wannan biyayyar da kai masa a ranar lahira sai ta zama la'anceceniya da tsineneniya tsakaninku. An gane ko? Shine Allah madaukakin sarki cewa idza hushiran nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. Idan aka tashi alkiyama, mabiya za su zame wa shugabanninsu waɗanda suka bi su akan son zuciya maƙiya. Soyayyar za ta rikida ta zama mai ƙiyayya. Wa kanu bi ibadatihim kafirin, kuma duk biyayyar da su mabiyan suka yi wa shugabannin sai sun butulce musu. Shine iz tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u, lokacin da waɗanda suka aka bi za su yi wa waɗanda suka bi su tawaye. Walau tara idhil mujrimuna aw walau tara idhil zalimuna mawqufuna 'inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl yaqulu alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru lawla antum lakunna mu'minin. وقال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكروا الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأصروا الندامة لما رأوا العذاب. وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا. Annabi Ibrahim ya ce da mutanensa, ku sani duk abin da kuka riƙa ausanan na gumaka a madadin Allah, mawaddata bainakum, saboda soyayyar da ke tsakaninku, to ku sani wannan soyayya ba mai dorewa ba ce. Thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din, a ranar lahira shashin ku za su kafirce wa shashi. Wa yal'anu ba'dukum ba'dan, shashin ku za su tsine wa shashi a gaban Allah. Wa ma'awakum an-nar, kuma duk ta sake ku a jefa ku a wuta. Zaka ji mabiya suna cewa rabbana arinal ladaini adallana min aljinni wal insi naj'aluhuma tahta aqdamina liyakuna min al-asfali. To daka Ubangiji subhanahu wata'ala yana jan kunnen mu ne akan kada mu biyewa kowane irin shugaba, kada mu biyewa kowane irin masoyi in dai soyayyarsa za ta kai mu zuwa ga sabawa Allah. Shine ma'anar wala tuti minhum athiman aw kafura. To kalmar aw kafuran, malamai suka ce wa kafuran ake nufi. Wala tuti minhum athiman wa kafuran, kar ka biyewa mai sabo kuma kafiri. Daka au a nan bi ma'ana wawul atfi, sannan adafin a nan adafu bayanin ne. Asim da ake nufi ai kafur ake nufi. An gane ko? Suka ce domin au takan zo da ma'ana tawawul atafi da yawa ta zo a Qur'ani, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw aywa ashadda qaswa. Alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakata falamma kutiba alayhimul qitalu idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi aw aywa ashadda khashya wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun ay wa yazidun. Nala al-khilafata aw kanat lahu qadaran kama ata rabbahu Musa ala qadarin. Yace nala al-khilafata, ya samu halifanci, aw kanat lahu qadaran ay wa kanat lahu qadaran. Daka wawun aw takan zo a madadinta. To da haka a nan ma haka ne, wala tuti minhum athiman wa kafuran ake nufi. To amma saboda Qur'ani balaraban littafi ne, yana magana ne da larabcin asali, da haka duk wata ka'ida ta larabci Qur'ani baya karya ta, bal ma sai inda su larabawan suka yi kuskure a ka'idojin nasu sai ya gyara musu. Da haka a larabci akwai au bi ma'ana wawil atafi. Wala tuti minhum athiman aw kafuran, malai ce ai murtakiban lil ismi, abin nufi kar ka biye wa mai hauhawar zunubi ko sabo a wajen biyayya ka bar tafarkin Allah.
Aw kafiran fi ma yujibu ithman, ko ka biye wa kafiri wanda aikinsa yake wajabta masa kafirci. Da haka mala ya ce aw kufran, ko kuma kakka biye wa kafircin. Wa huwa al-amru, wannan magana umarni ce, wa in kana asluhu khassan lin nabi, ko da a ce a zahirin ayar zaka ga da annabi ake magana, walakin hukmuhu amun, sai dai hukuncin maganar gamamme ne li jami'i afradil ummati, ga dukkan ɗaiɗaikun al'umma. Iz la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi, domin kamar yadda addinin musulunci ya koyar, ba a yi wa wani abin halitta biyayya matuƙar ya ce a saba wa mahalicci subhanahu wata'ala. An gane ko? Sai Allah ya ce me?
واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
Ubangiji ya ce wadhkur isma rabbika, ka ambaci sunan Ubangijinka. Mala ya ce ai fi salati, ana nufin a yayin sallah. Saboda me? Saboda ambatan abin da zai zo a nan gaba na bayani akan sallah. Domin dukkanin zikiri da aka ƙayyade da lokaci to ana nufin sallah. An gane ko? Kamar dukkanin tasbihi ne in an ƙayyade masa lokaci to sallah ake nufi. Amma idan aka ce ai zikiri ba a ƙayyade lokaci ba, to wannan ya shafi kowane irin dangin zikiri har ita sallar. Domin mutum yana da dama ya yi zikiri a kowane lokaci, amma sallah ce baka da damar ka yi ta me a kowane lokaci, musamman ta farilla sai a lokacin da shari'a ta ƙayyade mata. Shi yasa Nana Aisha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadhkurullaha ala kulli ahyanihi. Annabi a kowane lokaci yana zikiri. Nan ana nufin zikiri gamamman zikiri, buɗaɗɗen zikiri. Amma in sallah ce a'a, ita kan sai da lokuta ƙayyadaddu ƙididdigaggu. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan. Ita sallah wajibi ce mai haɗa da lokaci. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'anal fajri inna qur'anal fajri kana mashhuda. An gane ko? Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhiruna. To kaga wannan tasbihi ne muqayyadan bi waqt ko muqayyadan bi zaman. To da haka abin da yasa malam ya fassara a nan da sallah, saboda a gaba za a ce wa minal laili fasjud. To kaga an yi kaidin zikirin da me? Da lokaci. To amma waɗansu malamai suka ce a wannan aya tana umarni ne akan zikiri baki ɗaya, buɗaɗɗen zikiri ba keɓantaccen zikiri ba. To sai dai sai aka yi adafin sallah kuma akan zikiri dan a nuna maka mahimmancin sallah, sai ya zama babun zikirin khas ba'da al'am. An faɗi abu gamamme kuma daga baya sai aka ware wani da ambato. To wannan yana nuna falala da fifikon shi wannan wanda aka ware. Kamar yadda mun sha faɗar irin waɗannan, Allah yakan faɗi abu a dunkule sai kuma ya zo ya me ya ware wani daga ciki ya sake ambatansa a keɓance. To wannan yana nufin wannan wanda aka ware ɗin falalarsa ta daban ce. Kamar ayar faɗin Allah Maɗaukakin sarki, qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Sai ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi, sai ce kuma wa Jibril wa Mikala. Kaga mala'ikatihi ai Jibril yana cikin su, Mika'il yana cikin su, amma me yasa aka sake ware su da ambato? Dan a nuna su din na musamman ne. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr lailatul qadri khairun min alf shahr. Sai ce tanazzalul mala'ikatu. To sai kuma ya ware sai ce war ruhu. Alhalin mala'ikatu dukkan mala'iku ruhu yana cikin su, domin ruhu Jibrilu kenan. Amma duk da haka sai aka sake ware shi aka ce war ruhu. To wannan shine abin da a ilimin balaga ake kira da zikrul khas ba'da al'am, ambatan keɓantaccen abu bayan an yi masa ambato na gaba ɗaya. To wannan ya dullu ala afdaliyatil khas, yana nuna shi wanda aka keɓance da ambato yana da wata daraja da martaba ta musamman. To irin nan ne an ambaci zikiri kuma sai aka ware sallah dan a nuna maka sallah ko a cikin zikiri daban ce. Wadhkur isma rabbika, ka ambaci sunan Ubangijinka, bukratan da safiya, wa asilan da kuma maraice. To kaga wannan ya nuna kenan lallai sallah ake nufi bisa ga abin da muka faɗa a baya. Ubangiji madaukakin sarki ya ce Wa minal laili, a wani ɓangare kuma na dare, fasjud lahu, kayi sujjada ga shi ubangijin naka. Damirin hu ya udu ila rabbika, kayi sujjada gare shi. Kaga wannan ya nuna ga Allah kaɗai ake sujjada. An gane ko? Kamar faɗin Allah Maɗaukakin sarki, la tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Sannan as-sujud a nan daidai yake da as-sala, domin ana itlaqin kalmar sujud ko kalmar ruku ko kalmar qiyam wa yuradu bihi as-sala. Akan ce yayi sujjada ana nufin yayi sallah, akan ce yayi ruku'u ana nufin yayi sallah. An gane ko? Akan ce yayi tsayuwa ana nufin yayi me? Yayi sallah. Domin da ruku'u da sujjada da tsayuwa rukunai ne a cikin sallah, in babu su sallah ba ta yi ba. Daka akan ambaci wani rukuni a cikin aiki ana nufin aikin duka. To daka Allah subhanahu wataala ya ce wa minal laili fasjud lahu wa sabbihu laylan tawila. Shi yasa Ibnu Kasir ya ce ita wannan ayar cikin suratul Insan irin ta ce ta fuskar ma'ana cikin suratul Isra, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka. Kaga a nan sai aka ce fasjud, kai sujjada, can kuma sai aka ce fatahajjad, kai tahajjudi. Da aka sujjada a nan abin da ake nufi da ita shine me? Tahajjudi, sallar dare. Wanda tahajjudi shine mutum yayi bacci ya tashi yayi sallah. To Allah yana umarta annabi da in kai bacci da daddare ka tashi kai sallah, daidai da qumil laila illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan. To da haka Allah ya ce wa minal laili fasjud lahu, lalle wani yankin dare kai sujada ga Allah a cikin sa. To a nan sai mala ya ce ya'ni al-maghriba wal isha, Ubangiji yana nufin sallar magriba da sallar isha. Da haka idan mun ce bukuratan wa asila, safiya da maraice, suka ce wannan kuma ana nufin sallar azhar da la'asar. Sannan wa minal laili fatahajjal lahu fasjud lahu, shi kuma ana nufin magriba da isha. Wa sabbihu laylan tawilan, to sannan kuma sai kai sallar nafila dare mai tsawo. Ai salli tatawwu fihi, ana nufin laylan tawilan, dare mai tsawo, salli tatawwu fihi, shi kuma kai sallar tatawwu'i a cikin sa, ma'ana sallar nafila. Malai ce wat tahajjudu fi haqqihi sallallahu alaihi wa sallam, domin sallar tsayuwar dare cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wajibin wajibi ce, kama taqaddama fil Isra, kama yadda ya gabata a cikin ayat suratul Isra, shine faɗin Allah wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa amma tahajjudu, amma sallar dare fi ghairihi, dangane da wanda ba annabi ba, fa mandubun mustahabbi ne. Amma shi annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya wajabta masa sallar dare. Shi yasa Aisha ta ce annabi yana yin sallar dare har kafarsa tana kumbura, har tana fashewa, amma baya denawa. Tace lokacin da girma ya zo masa, ƙiba ta kama shi, ma'ana yayi ƙiba, to sai ya zama idan zai yi sallar dare sai ya zauna bayan yayi kabbara harama, sai ya karatu, ya karatu, ya karatu mai tsawo, sai ya rage kamar saura aya 200. Aisha ta ce sai ya tashi tsaye, sai ya karasa 200 wannan kamar ƙarshe-ƙarshe ne, to sannan kuma sai a yi ruku'u sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yakan karanta aya kusan 1000 a raka'a ɗaya, wajen surori biyar masu tsawo na Qur'ani yakan karanta su a raka'a ɗaya. Ya karanta Baqara, ya karanta Ali Imrana, ya karanta Ma'ida, ya karanta Nisa'i, ya karanta A'raf, duk a tsaye kusan aya 1000. To kaga ko in za a karanta aya 1000 aka yi 600, ai 200 ta zama ragowa ko? To irin wannan sai an tashi kuma sai a yi ta a tsaye sai a ciko ta. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Allah ya ce me?
إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا.
Ubangiji ya ce inna ha'ula'i, lallai haƙiƙa waɗannan kafirai, Mala ya ce ai al-kuffaru al-mu'anidina laka, ana nufin kafirai masu taurare maka, waɗanda kayi kayi su yi imani sun ƙi, kayi kayi su gazgata ka sun ƙi, kayi kayi su bi ka sun ƙi. Ubangiji ya ce yuhibbuna al-ajila, duniya suke so, suna ganin in sun bi ka ba za su samu duniyarsu ba, domin cikin neman duniyarsu akwai muggan cinikayya da suke yi, cinikin riba, cinikin mushe, cinikin giya da sauransu. To matuƙar za su bi ka, waɗannan ire-iren cinikayyar ba za ta yi ba, domin kai a cikin shari'ar da ka zo da ita akwai cinikayyar da babu, akwai cinikayyar da haramun ne a yi ta, irin riba, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, irin bai'un nasi'a, an gane ko, ma'ana riba ta jinkiri wanda Allah madaukakin sarki duk ya hana ta, irin cin dukiyar mutane ba tare da yadda su ko amincewarsu ba, ta hanyoyi iri daban-daban na cuwa-cuwa na kasuwanci irin wanda musulunci bai yadda ba. Ubangiji ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al hukami lita'kulu fariqan min amwalin nasi bil ismi wa antum ta'lamun. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. To duk irin waɗannan cinikayyar musulunci bai yadda da su ba. To da yawa daga cikin kafirai son su tara kuɗi ta hanyar ire-iren waɗannan cinikayya yasa suka ƙi bin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Har suke cewa in nattabi'il huda ma'aka nutakhaffafu min ardina, ya in mun bi shiriyar da ka zo da ita za a ƙwace mana garuruwan mu, za a kafa mana ka'idoji da dokokin da zai zama ba mu muke da iko ba, za a ƙwace iko daga hannunmu. An gane ko? To shine Allah ya ce yuhibbuna al-ajila, san duniya ce gare su. Kalmar al'ajila ana nufin duniya, shine mala ya ce ai ad-dunya, duniya ake nufi. Domin abin da yasa aka kira duniya da ajila, saboda ita a nan za ta ci ta cinye, a nan za ta ƙare. Ita sha yanzu ne magani yanzu. An gane ko? Kuma idan ka kwatanta da duniya da lahira, ita lahira ita ce take zuwa a ƙarshe, ita duniya ita ce a farko. To shi yasa aka kira ta da suna ajila, mai gaggawa, ajila ta yanzu yanzu. Ita kuma lahira sai aka kira ta da akhira, ta ƙarshe, wacce sai nan gaba za ta zo. Shine Allah ya ce man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. A wata yare ce kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah, a nan kenan. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, kaga ita ce al-ajila din, wal akhiratu khairun wa abqa, inna hadha lafi suhufi al-ula suhufi Ibrahim wa Musa. To da haka Allah ce inna haula'i yuhibbuna al-ajila, lalle waɗannan suna son duniya ne, shi yasa ba za su bi ka ba, shi yasa ba za su taɓa yin imani da kai ba. To abin tambaya a nan shine, shin bin addinin musulunci yana hana a samu duniya? Amma da yawa daga cikin waɗanda suke saba wa Allah, abin da shedan yake rudin su, in ka ce zaka ba Allah ba za ka yi kuɗi ba. Wannan idea ce ta kafirai tun a da suna da ita, kuma yanzu ba ma kafiran ba, har ɓata gari cikin musulmi zaka samu suna da wannan tunanin. A in ka ce zaka yi gaskiyar nan me zaka samu? Haka zaka ji fa musulmi yana faɗa, kai ka fiye tsaurarawa. To duk mutumin da yake da wannan aƙida ko yake faɗar wannan magana, abin da yake cewa shine Allah bai da arzikin halal sai na haram. Wannan shine abin da kake faɗa ko baka furta da bakinka ba, shine saƙon da wannan magana take kunshe da shi. Allah baya iya halal azurta mutane da me halal, sai dai me haram. Allah in an bi shi ba za a samu ba, sai an yi me, sai an saba masa ake samu. To a ka'ida ta Allah idan ka yi masa irin wannan zato sai ya maka istidraji, sai kaga da yawa din suna saba wa Allah kuma suna samun kuɗin. To amma kar ka ɗauka cewa saɓan da kake shi yake baka kuɗin, istidraji Allah yake maka. Sanastadrijuhum min haisu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Ka saba wa Allah sai ya baka kuɗin. To amma duk da haka kuma inda za ka yi karatun ta natsu za ka gane Saban ba shi yake ba da kuɗin ba, dan akwai wanda sun yi saban, suna cikin saban kuma suna cikin baƙin talauci, Allah bai bayar ba. Shi yasa ya ce sai ma na ga dama ko saba min kai din zan baka. Man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u, sannan liman nuridu. Duk wanda yake son duniyar ma in mun ga dama ne sai mu bashi, in ba mu ga dama ba sai mu hana shi. Kai tsafin ka kasa kuɗin, kai sihirin ka kasa kuɗin, kai 419 ɗin ka mutu a talauce, ka karɓi cin hanci da rashawar babu arzikin, ka ci kwakwa a duniya kuma ka je ka ci kwakwa a lahira. To kaga wannan shine asara, khasirar duniya wal akhirah. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce ko da a ce mutum saba manan yake dan ya samu kuɗin, to ba dole ba ne ya samu, in ba mu ga dama bashi ba ba za mu bashi ba. To amma aqida ta musulunci ingantacciya, sabo baya ba da arziki. Balma a hankalce biyayya ita ce take ba da arziki. In biyayya bata baka arziki ba, ta ya sabo zai baka arziki? Ba zai yi ba, ba zai yi ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ruhal qudus nafasa fi ru'i, mala'ika Jibril ya zo ya kyara min a kunne na dan in gaya muku. Yace anna nafsan, kowace rai, lan ta muta, ba za ta mutu ba, hatta tastawfiya rizqaha, sai ta cika, ta karɓi dukkan arzikin da aka rubuta mata. Duk abin da kaga ka samu a rayuwa, dama Allah ya rabanka ne, kuma ba za ka mutu ba sai ka samu. Bal a wani hadisi manzo Allah ya ce arzikin ku ya fi neman ku sama da yadda ajalin ku yake neman ku. Wa tastakmila ajalaha, ba ran da za ta mutu sai ta cika kwanakinta. Sai manzo Allah ya ce wa'alamu anna ma fattaqullaha wa ajmilu fi talab, ku ji tsoron Allah, ku kyautata wajen nema, ku kiyaye doka da oda. Wa'alamu, ku sani, anna ma indallahi la yunalu bil haram, arzikin Allah ba sai an saba masa ba ake samu. Amma da yawa daga cikin 'yan siyasa, da yawa daga cikin masu neman duniya, bokaye suna gaya musu sai an tsokani Allah ake samun biyan buƙata, sai an tsokani Allah ake kuɗi. In ɗan siyasa ne, idan ya ce zai kame ba zai zama ɗan iska ba, sai a ce masa to ba za ka ci zaɓe ba, sai an yi a tsokani shari'a, haka suke cewa. Sai wani boka ya baka wani baƙin tsafi, sai ce ka tafi har ɗakin Allah mai alfarma ka je ka saba wa Allah, ka tafi da karuwai da 'yan daudu a yi zina a can, a yi luwaɗi a can, a je manya-manyan hotels ɗin da suke kewaye da Ka'aba, inda an yi su ne don mutane su shiga su samu sauƙin ibada, musamman masu shekaru da yawa. Sai a je a yi kamfin ɗin 'yan daudu a wajen, a yi kamfin ɗin karuwai, ana zina da su suna kallon Ka'aba, wai buƙata za ta biya. Kuma da wannan mutane suke tsammanin za su zauna lafiya, ko da wannan mutum yake tsammanin wai zai samu mulkin kuma ya zo ya zauna lafiya. Yo, ko babanka ne ya baka kai masa wannan, kana tsammanin ya ƙyale ka? Ballantana ubangijin talikai. Da daka dai Ubangiji subhanahu wata'ala ce inna ha'ula'i yuhibbuna al'ajila, lalle waɗannan suna son duniya makauniyar soyayya. An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa yadharuna wara'ahum, kuma suna bari a bayan bayan su yawman wuni thaqilan mai nauyi. Mana idan suna neman duniyar, idan su makancewa ke gaburan tunanin lahira, ɗaukar ta suke su mai da ita baya. To a larabcin Qur'ani akan ce ya mai da abu baya, ana nufin bai ɗauke shi da muhimmanci ba ko bai ma yarda da shi ba. Shi yasa da yawa daga cikin masu irin wannan abun, in ka ce ba su yarda da lahira ba, ba kai kuskure ba, domin aikinsu ya nuna haka. Kamar faɗin Allah ne game da Yahudawa, walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim. Suka jefa shi baya. Cewa sun jefa shi baya, malaman tafsiri suka ce ba wani Bayahudi da ya ɗauka ruwa jefa ta baya. Amma me hikimar cewa sun jefa ta baya? Sun mu'amalance ta kamar mu'amalar irin wanda ya ɗauki abu ya jefa bayansa, baya so ya gan shi, bai yadda da shi ba, bai ɗauke shi da mahimmanci ba. To da haka waɗannan mutane ba su yadda da lahira ba, ba su yadda da cewa za ta zo ba, ko ba su faɗi haka da bakinsu ba, aikinsu yana nuna haka.
Galibinsu dahariyun ne, masu aƙidar dahariya ne, suna ganin duniya ba za ta ƙare ba, kawai dai canja waje ake yi. In ka rayu a Najeriya ka tsufa ka daɗe ka mutu, sai ka ɓulla a Ingila, sai ka ɓulla a Czechoslovakia, sai ka ɓulla a kaza. Wa qalu in hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Kawai daɗewar zamani ce take sa in ka gaji da nan sai ka mutu, da an sa ka a ƙasa wai sai ka ɓulla sai ka fita can. To dai ba dai an yadda za a shiga ƙasar ba, to shikenan an gama. A shiga ƙasar sai mu ga wanda zai ɓullar da kai can ɗin. Shine Ubangiji ya ce wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila, suna barin rana mai nauyi a bayansu, ita ce lahira. Allah ya kira ta da suna thaqilan, mai nauyi, saboda babu abin da ya kai ta nauyi. Kamar yadda ya ce yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa huwa thaqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa baghta. Babu wani abu mai nauyi a sama ko a ƙasa da ya kai batun tashin alkiyama. Nauyi ta fuskar abubuwan firgici da za su faru, nauyi ta fuskar duk wanda ya imani da ita zaka ga yana taka tsantsan, yana tafiya kamar wanda aka nannaga masa kaya, babu magana sauri, yana bin komai a sannu a sannu. Shine mala ya ce shadidan, ana nufin rana mai tsanani, ay yawmul qiyamati, ita ce ranar alkiyama. La ya'maluna lahu, ba sa yin aiki dan cin gajiya a cikin ta. Shine ma'anar wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila. Ubangiji ya ce nahnu khalaqnahum, mu ne muka halicce su, wa shaddadna asrahum, kuma muka karfafi gabban su. Duk wani ƙarfi da isa da suke jin suna da shi mu muka ba su. Da aka kasi tsammanin za su gagare mu. Ubangijin da ya baka ƙarfi, kar ka taɓa tunanin zaka gagare shi, ba zai yi ba. Irin abin da Samudawa suka yi, suka ce man ashaddu minna quwwa, wa yafi mu ƙarfi? Da giyar daɗin zama na duniya da lafiyar jiki ta ɗebe su. Ubangiji ya ce awalam yarau anna Allaha allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. In ba mahaukata ba ne su, ba su san Allah da ya halicce su yafi su ƙarfi ba. Duk wanda ya gina ka ya baka duk abin da ya baka, to ai ka san nasa yafi naka. Dan a hankalce baya yiwa in baka sama da nawa ko in baka kuma naka yafi nawa. Wannan a hankalce kenan ga wanda yake da hankali. Da haka Ubangiji ya ce nahnu khalaqnahum, rabu da su, mu ne muka halicce su, wa shaddadna asrahum ay qawwayna a'da'ahum wa mafasilahum, muka karfafi gaban su da joint joint na jikin su. Wa idza shi'na, idan muka ga dama inji Allah, baddalna amsalahum, sai mu musanya waɗansu kwatankwacin su, ay ja'alna amsalahum fil khilqati badalan minhum, sai mu sanya waɗansu kamar su ta fuskar halitta su maye gurbin su, bi an nuhlikahum, su din kuma mahalakar da su. Daidai da faɗin Allah, in yasha yuzhibukum ayyuhan nas wa ya'ti bi akhari, in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi akhari, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Daka Ubangiji mai iko ne na ya sauya duniya, ya canja generation, kuma ya taɓa gwada haka an gani. Domin a zamanin Annabi Nuhu Allah ya halakar da duniya duka, sabuwar halitta yi. Da in ya ce zai yi abu ne mai sauƙi. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid, in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi akharin. Da ka ya ce in mun ga dama sai mu kashe su, mu yi wasu halittun ba su ba kwatankwacin su ta fuskar ƙarfi da dukkanin wata isa da suke jin suna da ita. Malai ce tabdilan, kalmar tabdilan ta'kidun, ƙarfafar zance ne, domin a baya an ce baddalna sai aka ce tabdilan, da aka tabdil zai zama taukidi ne. Sai ce wa waqa'at idza, kalmar idza kuma ta auku ne mawqi'a in, a matsayin in, nahu in yasha yuzhibukum ayyuhan nas wa ya'ti bi akharin ko wa ya'ti bi khalqin jadid. Da haka in a nan ita ce daidai in a can ita ce daidai da idza a nan, wa idza shi'ina a can kuma sai ce in yasha. Da haka kaga ya nuna da idza da in a nan duk hurufu sharti ne, duk sun zo ne a matsayin sharadi, domin idza takan zo ma'anar zarafi kuma takan zo ma'anar sharadi. To a nan a sharadi ta zo daidai da in a can.
Malai ce li'annahu ta'ala, domin Allah madaukakin sarki lam yasha zalika, bai so yin hakan ba ne, da ku ya so da hakan ya faru. Walidha lamma yaqa'u, saboda haka ne ma lamma yaqa abun bai auku ba. Abin nufi da ya so din da abin zai auku, subhanahu wata'ala. Sai Allah ya ce
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Allah ya ce inna hadhihi tadhkira, lallai wannan batu gargaɗi ne ga dukkan wanda yake sauraro, to ya shiga taitayin sa. Waɗansu malamai suka ce inna hadhihi ismul ishara na hadhihi ya'udu ila as-surati bi akmaliha, surar gaba ɗaya Allah yake magana akai, ma'ana suratul insani gaba ɗayanta tazkira, gargaɗi ne da jan kunne. Tun daga farko in ka fara karatu zaka ga hakan ta kunsa, gargaɗi ne, jan kunne ne, da dukkanin salo mabambanta irin na gargaɗi da jan kunne ɗin. Wasu malaman suka ce a inna hadhihi lamirin yana koma ne zuwa ga Qur'ani baki ɗaya. Suka ce domin Qur'ani mu'annasul muzakkar ne almajazi, da ka saha ay yushara ilaihi bi hadha aw bi hadhihi, ba namijin gaske ba ne. Da haka duk abin da ba namijin gaske ba, ko da ana bashi sunan maza, to kuma wani lokaci kana iya kiransa da sunan mata. An gane ko? Zaka iya cewa hadha alquran, zaka iya cewa hadhihi alquran. Haka wasu malamai suka ce, domin duk abin da ba muzakkarul haqiqi ba, to zaka iya bashi sunan maza a wani lokaci, wani lokaci ka bashi sunan mata. Haka duk abin da ba mu'annasul haqiqi ba, wani lokaci zaka iya bashi sunan maza ko ka bashi sunan mata, ko lamirin maza ko ka bashi lamirin mata. Zaka iya cewa ja'a Aishatu, ja'at Aishatu. An gane ko? Qama Hindu, qamat Hindu. An gane ko? Saboda Hindu a nan Hindu ba ita ba, misali shajaratu kai zan ce qamat shajara ko qama shajara, ja'at sayyara ko ja'a sayyara. Amma inda mu'annasul haqiqi ne, to wannan shine dole ka bashi damirul mu'annas, hadhihi Aisha, hadhihi Fatima, hadhihi Zainabu. Ba za ka ce hadha Aishatu ba. In an kai haka kayi gwaranci, amma a can duk wanda kai kayi daidai. An gane ko? Da daka dai Allah ya ce inna hadhihi tadhkira. Malai ce ai as-sura tadhkirun lin-nasi, gargaɗi ne ga mutane, alama an'ama Allahu alaihim, bisa ga abin da Allah ya musu na ni'imomi, yayi ni'ima da shi a gare su, minan ni'ami, na daga ni'imomi, ibtida'an, tun farawa, fi duniya, a nan duniya, thumma arshadahum, sannan ya nusashe su, lima fihi salahu halihim fil akhirah, zuwa ga abin da in sun yi halin su zai kyautatu a lahira, ma'ana za su samu kyakkyawan yanayi. Haythu a'adda lahum ni'aman, ta yadda Allah ya tanada musu dangin ni'imomi, la tuhsa, waɗanda ba a kidan Yesu, au azaban, ko kuma ya tanada musu azaba, la tutaqu ko la yutaqu, wacce ba a iya jure mata. Mana idan kai mai imani ne, to Allah ya maka tanadan alkhairin da ba za ka iya cinye shi ba, alherin da ba zai kidanyi ba. Idan kuma mutum aka san haka ne, to Allah ya yi masa tanadin azaba, azabar da kuma ba za a iya jure mata ba. Allah ya tsare mu. Ubangiji ya ce faman sha'a attakhadha ila rabbihi sabila, duk wanda ya ga dama to ya riki tafarki wanda zai kai shi lami lafiya ya sadu da ubangijinsa, shine tafarkin musulunci. A wata ayar ce inna hadhihi tadhkira faman sha'a dhakara wama yadhkuruna illa ay yasha Allah huwa ahlut taqwa wa ahlul maghfira. A wata ayar ce inna hadhihi tadhkira faman sha'a attakhadha ila rabbih sabila, sai ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna. Ma'ana dai duk wannan abin da Allah madaukakin sarki yake yi wa mutane a Qur'ani gargaɗi ne, to kuma duk da haka babu tilas. Faman sha'a zakara faman sha'a attakhadha ila rabbih sabila, wanda ya ga dama ya ji, wanda ya ga dama ya kama turba madaidaiciya wacce aka gaya masa, wacce za ta sada shi da Allah lami lafiya. Wanda kuma bai ga dama ba fa yayi abin da ya ga dama. I'malu ma shi'tum inni bima ta'maluna basir. An gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce malaika Jibril ya zo ya gaya min, ya ce kai duk abin da kaga dama, Ka sani akwai ranar da za a yi maka sakamako. Da haka duk abin da mutum ya ga dama yi, wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama kar ya yi. Ma'ana Allah baya tilas. Imaninka ba zai kare shi da komai ba, rashin imaninka kuma ba zai rage shi da komai ba. In ka yi imanin kanka kaiwa, in ka ƙi imanin kanka kaiwa. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa alaiha. Wa ma rabbuka bizallabin lil abid. Daka Ubangiji ce inna hadhihi tadhkira. Al-imam Ibn Kasir ya ce ya'ni hadhihi sura tadhkira, faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabilan ay tariqan wa maslakan, ay man sha'a ihtada bil qur'ani, ka qawlihi wa madha alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir wa anfaqu mimma razaqahum Allah wa kana Allah bima ya'maluna muhita. Ubangiji madaukakin sarki ce faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabilan ay tariqan bil ta'ati, duk wanda ya ga dama ya bi tafarkin ubangijinsa gadan-gadan ta hanyar yi masa da'a. Sai Allah ya ce wa ma tasha'una.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما.
Wa ma tasha'una, ba za ku so ba son da zai sa abu ya auku, illa an yasha Allah, sai in Allah ne ya so. Daidai da faɗin Allah wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Mutum kowaye shi bai isa ya so abu abun ya kasance ba sai in Allah ya so. Wannan abun ko mai kyau ko mara kyau. Kuma in duk duniya za ta taru ta ce abu kaza nake so, in Allah ya ce ba na so, ko abun ba zai yi ba, ba zai yi ba. Wannan yana nuna maka girman Allah da tasirinsa da rinjayensa. Wallahu ghalibun ala amrihi walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Wallahu azizun zuntiqam. Allah mai rinjaye ne cikin duk abin da ya sa gaba, ba a rinjaye a kansa. Allah mabuwayi ne, ya gagari kowa, shi ko babu abin da yake gagararsa. Wa ma antum bimu'jizina fil ardi wala fis sama, inna Allah la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama. Da haka wa ma tasha'una illa an yasha Allah, ba abin da za ku so kuma sanya yu sai in Allah ne ya so. Shi yasa hatta matsafa da suke duk abin da suke yi na tsafi, sai Allah ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. To abin da wannan yake nuna, na farko yana nuna girman Allah da isarsa, sannan na biyu yana isar mana da saƙon koyaushe mu rinka kasancewa tare da Allah, domin a nan rinjaye yake, a nan nasarar take. Duk yadda kaga taron jama'a, in dai ba sa tare da Allah, ka rabu da su, ba za su yi nasara ba. Duk ƙarancin ‘yan kaɗan da duk raunin mai rauni, in dai yana tare da Allah, to ka tabbatar da shi zai yi nasara. Kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. To amma sau da dama wani saboda raunin imani, in ya ga tawaga ta yi tawaga, mutane sun tattara a can, kai a can za a yi nasara, bari mu laɓe da wa'yancan, gasuwa na gasuwa na gasuwa ne, yaushe ma za a yi. Wannan kar ya taɓa ruɗarka. In dai babu Allah a waje, baya tare da mutane, to wallahi ba za su yi nasara ba. In kuma kaga sun yi nasara, to gwaji ne, yayi haka ne dan ya gwada, dan waɗansu masu raunin imani ya daɗa ɗana musu tarko ya kama su. Amma idan ya tashi haka zai yi katantanwa da waccan tawaga ta banza ya kifar da ita. Da haka Allah shine mai rinjaye, kuma duk abin da Allah yake so wannan abin shi yake tabbata. Da haka wa ma tasha'una illa an yasha Allah inna Allah kana aliman hakima. Babu abin da za ku so kuma sanya sa abin ya kasance sai in Allah ne ya so. Inna Allah, lallai shi Allah, kana ya kasance aliman masani, hakiman kuma mai hikima subhanahu wataala. Duk abin da kaga Allah yayi to akwai hikima a cikin wannan abin. Da haka malam yake cewa tasha'una bitta, an karanta tasha'una damirul mukhatab, ana magana da musulmai kenan. Wa ma tasha'una, ku din ma baku isa ku so abu bai kasance sai Allah ya so.
Wa quri'a bil ya, an karanta kuma da ya'un, wa ma yasha'una, su ma kafiran ba su isa ba su so abu kuma ya kasance sai in Allah ne ya so. Abin nufi duk dai ɗaya ne, ko musulmai ne ba su isa su kasantar da abu ba sai da me? Sai da yadda Allah. Ko kafirai ne ba su isa su kasantar ba sai da me? Yaddar Allah. Zaka samu masu raunin imani irin yadda suke tsoron kafiran duniya, irin yadda suke tsoron turawa, sama da yadda ake tsoron Allah. Yakshawna an-nasa ka khashiyatillahi aw ashadda khashya. Ai turawan nan kaza, ai turawan nan kaza, maganar banza ce wallahi. In su kaza ne, su kaza ne, su hana kansu mutuwa mana. In su kaza ne, su kaza ne, su dawo da iyayensu da suka mutu man, ko ka ɗauka ba sa son su ne. In su kaza ne, su kaza ne, abu kaza da kaza da yake faruwa na matsala a ƙasar su, su ma su hana shi faruwa mana. Duk abin da kaga suna yi na shegantaka dama ce Allah ya ara musu, amma ikon baki ɗaya yana hannun wa? Yana hannun Allah. Haka Allah ya ce fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, fala takhshawhum wakhshawni wa li utimma ni'mati alaykum wa la'allakum tahtadun. Da haka wa ma tasha'una illa an yasha Allah, ko dai ka karanta ya sha'una ko tasha'una, alqira'atani kan riwayataini, kowace daga cikin qira'o'in guda biyu ta tabbata, kuma kowace tana tabbatar da wani hukunci. Da haka sai a ɗauki biyun duka a yi aiki da su. Musulmi ma wa ma tasha'una, kafirai ma wa ma yasha'una, duk illa an yasha Allah, inna Allah kana aliman hakima. Malai ce inna Allah kana aliman ay bi khalqihi hakiman fi fi'lihi. Allah masani ne da duk inda halittarsa take. Duk wani abu da halitta take yi Allah ya sani. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. To haka nan duk abin da kaga Allah ya yi akwai hikima. Wani lokaci ya ba kafirai nasara akan musulmi, hikima ce. Wani lokaci kuma ya ƙwace ya mayar da ita hannun musulmi, hikima ce. Wani lokaci ai ragas, wani lokaci kana ji kana gani gaskiyar ta ki, ƙaryar ce za ta yi. Wani lokaci kana ji kana gani ƙaryar ta ki, gaskiyar ce za ta yi, to da hikima. Wani lokaci kai Allah yake so amma ya jefa ka cikin matsala, akwai hikima. Waɗanda baya so ɗin suke zagin sa ya ba su nasara, akwai hikima. Amma dai ka sani a ƙarshe wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshe na ƙolin ƙoli yana dawowa ne a hannun masu tsoron Allah. Nasara ta ƙarshe tana tabbata ne ga masu tsoron Allah. Sai Allah ya ce
يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Allah ya ce yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi, Allah shi ke shigar da wanda ya so a cikin rahamarsa. Ay yudkhilu man yasha'u idkhalahu fi rahmatihi. An gane ko? Kalmar yasha'u ɗin nan fi'ili mudari'i ne ko? Fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu huwa. To ina maf'ulun bihi? An shafe shi, taqdirin sa idkhalahu. An gane ko? To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi, Allah shi yake shigar da wanda yake so ya shigar cikin rahamarsa. Malai ya ce ai jannatahu, ita ce aljanna. Wa humul mu'minuna, su wanda Allah yake so su ne mu'minai, kuma su yake shigarwa gidan rahama. Allah ka shigar da mu da rahamarka. To wannan yake daɗa tabbatar da shari'a dai ta Allah ce, Allah kaɗai shi yake da ikon shiryawa. Aljanna ta Allah ce, Allah kaɗai shi yake sa wanda ya so cikin aljanna. Ba wani wanda yake da ikon sa wani a cikin aljanna in ba Allah ba. Ba wani wanda yake da ikon ya shiryar da wani in ba Allah ba. Yadda Allah ya korewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shiriya da ma'anar tawfiki, to haka a nan ma yake kore masa shigarwar aljanna dan ya tabbatarwa da kansa shi kadai subhanahu wata'ala. A wani waje ce innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Anan kuma sai ce yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi, daidai walakinna Allah yahdi man yasha. Da haka in Allah ya shiryar da kai to kai ne shiryayye, domin shiryar tasa ce. In bai so ka da shirya ba, in duk duniya ta so ka shirya ba za ka shiryu ba. Abun da wannan yake nunawa, idan za mu nemi shirya mu neme ta a wajen Allah. Wa yazidullahu allazina hatadaw hudan. Duk wanda ya nemi shirya Allah sai Allah ya ƙara masa shirya. Allazina hatadaw zadahum hudan wa atahum taqawahum. Haka nan in zaka nemi aljanna ka neme ta a wajen Allah.
Ta hanyoyin da Allah ya ce a ba a nema. Amma kar ka ɗauka cewa wani shehi ko wani salihin bawa ko wani waliyi zai kai ka aljanna ko ma me kai, wannan ba magana ba ce, ƙarya ce. In kai ka gaya wa kanka ka ruɗi kanka, in wani ne ya gaya maka ka yadda ya yi maka ƙarya. Da haka Allah subhanahu wata'ala kaɗai shi yake shigar da wanda yake so gidan aljanna. Suwa Allah yake so su ne muminai. Duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya masa baiwar imani to ya so shi. An gane ko? Duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya masa baiwar imani bayan soyayya zai shigar da shi aljanna. Wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Da haka Allah Maɗaukakin sarki yana shigar da wanda ya so cikin aljannarsa. Wazzalimina su ku azzalimai kafirai kenan, wanda su kuma Allah baya son su. Inna Allah la yuhibbu adh-dhalimin. Allah madaukakin sarki baya son azzalimai. Malai ce nasabahu fi'lun muqaddarun, kalmar zalimina an mata nasaba da ya saboda jam'u muzakkar salim ne, yunsabu bil ya'i wa yujarru bil ya'i kadhalik wa yurfa'u bil wawi. An gane ko? Ko bi subutin nuni. To me yasa aka yi masa nasaba din a nan? Sai malai ya ce abin da ya masa nasabar shine wani fi'ili ne muqaddari, an kaddara shi. Yadda takadirin zai kasance ai aw'ada azzalimina azaban alima. Ubangiji madaukakin sarki ya tanadarwa da azzalimai azaba wacce take mai radadi. To sai ya zama azzalimina maf'ulun bihi ne bi fi'ilin muqaddarin mahzufin taqdiruhu aw'ada. Aw'ada huwa azzalimina azaban alima, kuma sai zama azaban aliman maf'ulu ne athani na fi'ilin aw'ada. Malai ce ai aw'ada yufassiruhu a'adda, aw'adan da aka kaddara a'adda da ta zo bayansa ita ce take daɗa fito da ma'anarsa fili, kuma take yin nuni zuwa gare shi ta fuskar yadda za a kaddara shi. Da haka wadh-dhalimina su ku azzalimai da Allah ya musu mummunan tanadi, a'adda lahum azaban aliman, ya tanada musu azaba mai radadi, ai mu'liman mai sanya radadi. Wa humul kafiruna, azzalimai da ake nufi a nan ana nufin babban zalunci, da haka su ne kafirai. Wal kafiruna humuz zalimuna, da haka manyan kafirai ake nufi masu aikata babban zalunci, da haka su Allah madaukakin sarki ya tanada musu azaba mai radadi, Allah ka tsare mu. Da haka Ibnu Kasir yake cewa dangane da wa ma tashauna illa an yasha Allah, ya ce ai la yaqdiru ahadan ay yahdiya nafsahu wa la yudkhila fil imani wa la yajru li nafsihi naf'a. Ba wani ɗaya da yake iya shiryar da kansa ko ya shigar da wani cikin imani ko shi karan kansa ko ya jawo wa kansa amfani ko ya ije wa kansa cuta, wannan babu shi, duk aiki ne na Allah. Sai Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah kana aliman hakiman. Ibn Kasir ya ce ai alimun biman yastahiqqul hidaya, Ubangiji shi yafi sanin wanda ya cancanci shari'a, fa yuyassiraha lahu, da haka yake sauƙaƙa shari'ar gare shi, wa yuqayyid lahu asbabaha, kuma yake tattara masa da sababanta. Wa man yastahiqqul ghawaya, kuma Allah shi ya san wanda ya cancanci bata, fa yusrifuhu anil huda, da haka yake kautar da shi gaburan shari'a. Walahu hikmatul baliga, Ubangiji shi ke da hikima gamsassa, wal hujjatud damigha, kuma shi yake da hujja ta yankan shakku. ولهذا قال, saboda haka ne a ƙarshe cike da inna Allaha kana aliman hakima yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi wadh-dhalimina adda lahum azaban alima. Ibn Kasir ce ay yahdi man yasha'u wa yudhillu man yasha'u, Allah yana shiryar da wanda yaso kuma yana batar da wanda yaso. Faman yahdihi fala mudilla la, duk wanda Allah ya shirya ba mai batar da shi, wa man yudlil fala hadiya la, duk wanda Allah ya shiryar to babu wanda yake iya batar da shi. Allah madaukakin sarki ka shiryar da mu da rahamarka, ka sadar da mu da gidan rahamarka. Wannan shine ƙarshen tafsirin suratu al-insan, wanda kuma a kansa ne za mu dakata. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.